Al-Imash TV 24. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Shiri mai suna Tafiya Mabuɗin Ilimi, wanda kafar Al-Imash TV 24 ta saba kawo muku a cikin dandalin YouTube. A yau shirin namu ya yi tattaki ne har zuwa ƙasar Egypt, a inda ya yada zango a garin Cairo. Ku biyo mu sannu a hankali domin gani da kuma jin abubuwan da muka tattaro muku bisa ga al'adu da kuma tsare-tsare na tafiyar da rayuwa na mutanen wannan ƙasa. Madalla, kamar yadda muka shaida muku a baya cewa wannan shiri namu na Tafiya Mabuɗin Ilimi ya yada zangonsa a garin Cairo na ƙasar Egypt. So wannan haka yake. Ƙasar Egypt dai ƙasa ce ta Larabawa, sannan tana nan a cikin nahiyar Afirka, kamar sauran ƙasashen nahiyar Afirka irin su Najeriya da sauransu. Sannan ƙasa ce wacce take da ɗumbin ci gaba ta fiskoki da dama, kamar fiskoki irin harkar addini, zamantakewa, al'adu da sauransu. Kana mutanen ƙasar Egypt mutane ne masu son baƙi yadda ya kamata, domin ƙasa ce wacce ake zuwa yawon buɗe ido yadda ya kamata. Da wannan muke cewa mutanen ƙasar Egypt sun yi nisa wurin harkar zamantakewa da kuma taimakekeniya a tsakaninsu da ma sauran al'umma waɗanda suka tsinci kansu a cikin ƙasar ta Egypt, musamman waɗanda suka zo yawon buɗe ido, ko kuma waɗanda suka zo harkar neman lafiya, ko kuma waɗanda suka zo aiki, ko kuma wani al'amarin na daban. Da fatan kuna jin daɗin wannan shiri yadda yake tafiya. Ku ci gaba da kasancewa tare da wannan shiri mai albarka na Tafiya Mabuɗin Ilimi tare da ni, Ibrahim Al-Imash. Kar ku manta, kafar Al-Imash TV 24 a dandalin YouTube ita ke kawo muku wannan shiri. Mu ɗan shaƙata da wannan. Muna nan dawowa.
Eh, inda rabona sai na zama kainuwa da shi daga Rabbi ne, da sannu zan haura kan tudu. Eh, ina maka dosa dare ya zama rana, karo da magauta yana sa a jikuna, hannu ka ɗaga san baya tara rana, hanyar mu daban ‘yan uba ba su gabana, idan suka ja da ni ashe zan yi ta sa maza gudu. Karin magana na wajen masu azanci, hali da kama na kamatin daga zuci, rashin mafaɗi wasu ke zubi da mutunci, ka dangana komai ga Allah mahalicci, shi zai maka lamuni ya dafa ma jalla wahidu. Mai haƙuri nan gaba za ya zama turan giwa, alfarma za ta iso gare shi ba gaggawa, ɗan kurma ci dace wacce ke da kamai tsawa, in garma doki za a ce wa mai jura hawa, kaga kura da fatar akuya to kasa gudu.
Da masoya da dama na hakika, kamar zuciya ta fito ta yi musu barka. Mutum marasan gaskiya shi ke shakka, hakin da ka raina yakan tsona idonka. Ku so ko kar ku so, Allah ya nufa za na hau tudu. Yawan makiya ba ya sanya na ji komai, sila ta rabo ce da zan taka makamai. Ba sa yi zato ba na zamto musu jarmai, da na yi amo masu daɗi na kalamai, su zan masa magiya da ke zana jikin mahassadu.
Barkanmu da dawowa. Da fatan an ji daɗin shaƙatawa da wannan waƙa mai taken Kainuwa daga bakin Ismail IEC. To yanzu shirin namu zai ɗora. Wannan yanki da kuke ganin shi a hoto, wato wata unguwa ce mai suna Sitta October. Ita ma ɗaya ne daga cikin unguwanni da ke cikin garin Cairo. Wato a wannan yanki da kuke gani shine za ku ga da mutane suke gudanar da al'amuransu yadda ya kamata. Babu tsangwama, babu jiji da kai, babu walaƙanci, kana babu cin mutunci ko cin zarafi. Wani abun ban sha'awa da burgewa a wurin mutanen wannan ƙasa shine ba sa nuna bambanci na launin fata, musamman da kasancewar su farare ne da kuma sauran 'yan Afirka wanda suke wannan ƙasa, wanda zama ya kai su suke harkar kasuwanci ko kuma yawon buɗe ido. Ba a nuna musu wani bambanci na launin fata, sukan ɗauki mutane dukkan ɗan adam ɗan adam ne. Da wannan muke cewa mutanen wannan ƙasa sun yi nisa wurin kyautatawa wurin zamantakewa, sannan ga taimakekeniya. Kana gwamnatocinsu suna kyautatawa wurin yi musu ayyukan ci gaba na more rayuwa. Sannan mutane ne masu son kasuwanci sosai. Idan ka shiga kasuwanninsu a nan za ka tabbatar da cewa ba sa nuna wannan ƙabilanci ko tsangwama. Suna marhaban, suna haba-haba da dukkan irin launin fatar da ta zo wurinsu, kamar yadda kuke gani a wannan hoto.
La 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 la. Soyayya kyanta kai ta da wanda ya so kai da gaskiya.
Taimake ni na afka ƙauna, soyayya ta tsimoni. Karki guje wa kalaman ƙaunata, domin ke na
Lala da yi riko da soyayyar ka tamkar ya daidai bara amfani. Tazarar raba da kai mai nisa ce a soyayya ba mu dace ba.
Tabakin soyayya na fada ki ciro ni, silar ƙaunar ki gani da rai amma babu sukuni. Amsar soyayyar ki ta fita ni a rauni. Ki tausaya wasu kin san ke na kayin bege.
Saurari zance na.
Madalla, barkanmu da dawowa. Wannan kasuwa da kuka gani ita ce kasuwar Ataba, ɗaya daga cikin manya-manyan kasuwannin da ke cikin garin Cairo, wanda suna ji da wannan kasuwa, domin babu irin abin da za ka je nema a wannan kasuwa baka samu ba, kama daga sutura, kayan gida, kayan kicin, kai da dukkan abubuwan da ake buƙata domin gudanar da rayuwa na yau da kullum. Sannan wani abun mamaki ko in ce abun ban al'ajabi da yake tattare da wannan ƙasa shine ba su da damuna, domin ba a yi musu ruwan sama ko wani keɓaɓɓen lokaci da ake cewa wannan shine lokaci na damuna. A'a, duk kaga an yi ruwan sama to lokaci ne na sanyi, Wanda sanyi ya yi sanyi sai ka ga an yi musu ruwan sama. Amma yanayi biyu kawai suke da shi, daga zafi sai sanyi. Sannan ga su manoma ne ta yaya? Manoma ne sosai, wanda a da a ƙasashen da ke cikin Afirka su ne na ɗaya, musamman a fuskar noman shinkafa. To amma ku bi mu sannu a hankali, ku tara a shirinmu na gaba domin jin yadda wannan al'amari yake. Mun gode, ku kasance tare da mu a sabon shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya za kuma ta kasance. A daidai wannan lokaci, ni mai gabatarwa Ibrahim Al'imash nake cewa mu zama lafiya.